Dubi ƙuda. Daga cikin halitta wulaƙantacciya da ake ganin ba ta da ƙarfi ita ce mai ƙuda. In ya dame ka sai ga ka sa hannu fas haka kawai shikenan, ba sai ka ɗauko makami ba. Haka ne ko ba haka ba? Sannan dubi jaki. Me yasa Allah ya misali da shi? Kuma dubi inda ya misali da shi. Shi sauran me yasa Allah ya misali da shi? Kuma ka dubi inda ya misali da shi. Wato a ƙa'ida ta misali, hatta a cikin ilimin philosophy ɗin da psychology da duk waɗannan logis nasu, aka ce duk abin da aka yi misali da shi, in kana son ganin kyakkyawar hikimar misalin, ka koma ka dubi shi abin tukuna, sannan ka dubi a kan wacce munasaba, a wani sababi ya ja aka yi misali. An yi misali da ƙuda a wajen abin da ya shafi ƙarfi. An yi misali da sauro a wajen abin da ya shafi girma ko ƙanƙanta. A lokacin da jaki kuma sai aka yi misali da shi a wajen rashin fasaha. Ka ɗauki na jaki wanda yake kowa zai iya fahimtar shi ƙarara. Kaga dai jaki, saboda tsabar gidadanci, da za a haife shi a gidan nan, nan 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 gidan aka haife shi, gari ya waye a sake shi ya tafi kiwo ko to sai an je an dawo da shi. In ba haka ba kun rabu, ba zai dawo ba. Saboda dubi ƙuda. Daga cikin halitta wulaƙantacciya da ake ganin ba ta da ƙarfi ita ce mai ƙuda. In ya dame ka sai ga ka sa hannu fas haka kawai shikenan, ba sai ka ɗauko makami ba. Haka ne ko ba haka ba? Sannan dubi jaki. Me yasa Allah ya misali da shi? Kuma dubi inda ya misali da shi. Shi sauran me yasa Allah ya misali da shi? Kuma ka dubi inda ya misali da shi. Wato a ƙa'ida ta misali, hatta a cikin ilimin philosophy ɗin da psychology da duk waɗannan logis nasu, aka ce duk abin da aka yi misali da shi, in kana son ganin kyakkyawar hikimar misalin, ka koma ka dubi shi abin tukuna, sannan ka dubi a kan wacce munasaba, a wani sababi ya ja aka yi misali. An yi misali da ƙuda a wajen abin da ya shafi ƙarfi. An yi misali da sauro a wajen abin da ya shafi girma ko ƙanƙanta. A lokacin da jaki kuma sai aka yi misali da shi a wajen rashin fasaha. Ka ɗauki na jaki wanda yake kowa zai iya fahimtar shi ƙarara. Kaga dai jaki, saboda tsabar gidadanci, da za a haife shi a gidan nan, nan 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 gidan aka haife shi, gari ya waye a sake shi ya tafi kiwo ko to sai an je an dawo da shi. In ba haka ba kun rabu, ba zai dawo ba. Saboda dubi ƙuda. Daga cikin halitta wulaƙantacciya da ake ganin ba ta da ƙarfi ita ce mai ƙuda. In ya dame ka sai ga ka sa hannu fas haka kawai shikenan, ba sai ka ɗauko makami ba. Haka ne ko ba haka ba? Sannan dubi jaki. Me yasa Allah ya misali da shi? Kuma dubi inda ya misali da shi. Shi sauran me yasa Allah ya misali da shi? Kuma ka dubi inda ya misali da shi. Wato a ƙa'ida ta misali, hatta a cikin ilimin philosophy ɗin da psychology da duk waɗannan logis nasu, aka ce duk abin da aka yi misali da shi, in kana son ganin kyakkyawar hikimar misalin, ka koma ka dubi shi abin tukuna, sannan ka dubi a kan wacce munasaba, a wani sababi ya ja aka yi misali. An yi misali da ƙuda a wajen abin da ya shafi ƙarfi. An yi misali da sauro a wajen abin da ya shafi girma ko ƙanƙanta. A lokacin da jaki kuma sai aka yi misali da shi a wajen rashin fasaha. Ka ɗauki na jaki wanda yake kowa zai iya fahimtar shi ƙarara. Kaga dai jaki, saboda tsabar gidadanci, da za a haife shi a gidan nan, nan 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 gidan aka haife shi, gari ya waye a sake shi ya tafi kiwo ko to sai an je an dawo da shi. In ba haka ba kun rabu, ba zai dawo ba. Saboda dubi ƙuda. Daga cikin halitta wulaƙantacciya da ake ganin ba ta da ƙarfi ita ce mai ƙuda. In ya dame ka sai ga ka sa hannu fas haka kawai shikenan, ba sai ka ɗauko makami ba. Haka ne ko ba haka ba? Sannan dubi jaki. Me yasa Allah ya misali da shi? Kuma dubi inda ya misali da shi. Shi sauran me yasa Allah ya misali da shi? Kuma ka dubi inda ya misali da shi.
Wato a ƙa'ida ta misali, hatta a cikin ilimin philosophy ɗin da psychology da duk waɗannan logis nasu, aka ce duk abin da aka yi misali da shi, in kana son ganin kyakkyawar hikimar misalin, ka koma ka dubi shi abin tukuna, sannan ka dubi a kan wacce munasaba, a wani sababi ya ja aka yi misali. An yi misali da ƙuda a wajen abin da ya shafi ƙarfi. An yi misali da sauro a wajen abin da ya shafi girma ko ƙanƙanta, a lokacin da jaki kuma sai aka yi misali da shi a wajen rashin fasaha. Ka ɗauki na jaki wanda yake kowa zai iya fahimtar shi ƙarara. Kaga dai jaki, saboda tsabar gidadanci, da za a haife shi a gidan nan, nan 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 gidan aka haife shi, gari ya waye a sake shi ya tafi kiwo ko to sai an je an dawo da shi. In ba haka ba kun rabu, ba zai dawo ba. Saboda dubi ƙuda, daga cikin halitta wulaƙantacciya da ake ganin ba ta da ƙarfi ita ce mai ƙuda. In ya dame ka sai ga ka sa hannu fas haka kawai shi kenan, ba sai ka ɗauko makami ba. Haka ne ko ba haka ba? Sannan dubi jaki, me yasa Allah ya misali da shi? Kuma dubi inda ya misali da shi. Shi sauran me yasa Allah ya misali da shi? Kuma ka dubi inda ya misali da shi. Wato a ƙa'ida ta misali, hatta a cikin ilimin philosophy ɗin da psychology da duk waɗannan logis nasu, aka ce duk abin da aka yi misali da shi, in kana son ganin kyakkyawar hikimar misalin, ka koma ka dubi shi abin tukuna, sannan ka dubi a kan wacce munasaba, a wani sababi ya ja aka yi misali. An yi misali da ƙuda a wajen abin da ya shafi ƙarfi. An yi misali da sauro a wajen abin da ya shafi girma ko ƙanƙanta, a lokacin da jaki kuma sai aka yi misali da shi a wajen rashin fasaha. Ka ɗauki na jaki wanda yake kowa zai iya fahimtar shi ƙarara. Kaga dai jaki, saboda tsabar gidadanci, da za a haife shi a gidan nan, nan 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 gidan aka haife shi, gari ya waye a sake shi ya tafi kiwo ko to sai an je an dawo da shi. In ba haka ba kun rabu, ba zai dawo ba. Saboda.